Warahmatullahi wabarakatuh. Dama aure ai yarjejeniya ce. Idan aka zo za a ɗaura aure ana iya yarjejeniya wanda yanzu ba a yi. To in aka zo yarjejeniya, iyayenta za su faɗi abin da suke so. Shi kuma shi ne zai zauna da ita kuma mutuka raba. Shi zai duba iga wannan abin zai iya amince masa a tsawon rayuwarsa ko ba zai iya ba. Shi ne mai hankali kuma shi ne mai zama. In ya duba abin bai saba shari'a ba, in ya ce ya yarda shi kenan. Shi kuma shi ma sai ya faɗi nasa. In sun yarda ya aure ta, in ba su yarda ba zai fasa. To ana yi wannan. Sheikh Muhammad Al-Aminu ya Shangidi, na taɓa jin wata lecture da ya a nan Madina, yana cewa sai a yi sharaɗin. In an zo aka ce za ta ci gaba da karatu, in ya ce ya yarda shi kenan. In aka ce in ta gama karatun ma za ta yi aiki, in ya ce ya yarda shi kenan. Ya ce shi kuma zai iya shimfiɗa nasa cewa kowane wuni in ta faɗa aiki har ta je ta dawo ta bar min giɓe a gida, ta taɓa min martaba, saboda haka sai an biya ni. Yanda ake albashi kowace rana kaza, sai faɗi kowace rana in banda Asabar da Lahadi akwai kuɗin da za a biya shi. Ta ɗauko kuɗi ta bashi don taimakonsa tana aiki, wannan wulakanci ne. Shi biyansa za ta yi domin haƙƙinsa ta taɓa. Zamanta a gida inda i zaunar da ita shine haƙƙinsa na ɗaya, na biyu kai. Na ɗaya shine ta bashi dama ya biya buƙatar aure, na biyu ta zauna a gurin. Amma tana cewa za ta fita in ba izininsa, to duk abin da Allah ya ɗora a mata ya sauke masa, ba zai mata ba. To da haka in aka yi wannan yarjejeniya sai ce shi kuma a biya shi. Fitar da za ta dinga yi ta bar masa gida, ta bar masa gibi da kula da 'ya'ya da wane ne, ta biya shi. In sun yadda haka shi kenan. Haka gurin zama ma suna iya cewa mu a nan nahiyar tamu ba zai fita da ita wani guri ba, a nan area zai zauna. Wataƙila tarbiyyar da muke mata ba mu gama gamsuwa ba, za mu ci gaba da ɗorawa sai mun gamsu tukunna ta gina akan abin da muke so ta yi na tarbiyya, to daga nan kuma ya tashi koma inda yake so. In ya yadda shi kenan. Da magana ce ta yarjejeniya, a hankali ake ɗora ta, shi kenan. An kuma aka yi ta, to fa ta zauna. In ahadu aw huwa in aqadu shaddu. Ana yin alƙawari ya zauna, shi kenan. Ba daga baya wani ya zo ya ce shi a'a ya canja, ba za a yi haka ba. A irin wanda ake canjawa shine in ta ce ba zai mata kishiya ba, ya ce a'a ina ake ɗaya za ki zauna. In ga wace sai ya aura, wannan ba wani sharaɗi da aka ce sai ya zauna a kansa. Eh, ba a yi. Eh, ta zo ta ce masa ai ita ba musulma ba ce, ba ta aure ba, ba ta aure musulmi ce. Ai shi me kike so ta faɗa ka, ita kirista ce, ai shi ma shi ne. Shikenan zai iya faɗa mata haka, sai ta aure shi ta ga ba hakan ba ne, ba komai wannan. Eh, shi ne. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.